Ku danna subscribe, sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Sannan ku share ɗin wannan bidiyo ga 'yan uwanku domin su amfana. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana like domin zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku bidiyoyi a game da su. So mu shiga bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, barkanku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu mai suna Fasaha TV. Kamar yadda muka yi bayani a baya, bidiyon mu ne zai muku bayani ne a game da iPhone 12 Pro Max. So mun ce dama za mu kawo muku bidiyo a game da iPhone 12 series. So muna kawo wannan bidiyon ne saboda ko da mutum ya tashi siyan waya, ya zama na bashi da duhun kai, ya san in ya siya ma ga abin da ya siya. So ku kasance da mu a wannan bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyo za muku bayani a game da wannan waya iPhone 12 Pro Max. So wannan wayan iPhone 12 Pro Max ta fito ne daga babban kamfanin kerawa, wato Apple. So an gudanar da wannan wayan ne a 13 October 2021, wato 13 ga watan Oktoba na 2021. So wannan wayan a wannan shekara gaskiya suna ɗaya daga cikin manyan wayoyi a wannan shekara. Muka zo ɓangaren screen, faɗin fuskanta ya kai 6.7 inch, wato inci 6.7. So kun ga idan kallo za ka yi ko game za ka yi, faɗin fuskan ya wadace ka, sannan ba laifi nau'in faɗin fuskan. So sannan wannan waya ita ma ta zo muku da kyamarori guda uku wanda ƙarfinsu ya kai 12 megapixel. So gaskiya ita ma wannan wayan kyamarar ta ba laifi, idan ka tashi ɗaukan hoto zai baka, za ka ɗau hoto mai kyau. Sannan ita ma tana da wasu style a cikin wajen ɗaukan hoton amma dai sauran wasu style. Sannan wannan wayan tana da selfie camera. Shi ma wannan selfie camera ta yana da ƙarfin 12 megapixel wanda zai baka dama ka ɗauki selfie camera mai kyau. Gaskiya ba laifi selfie camera. Sannan yana da wasu style da yayin da ka tashi ɗaukan hoto za ga gaskiya akwai high resolution. So in muka zo ɓangaren charger, ita ma wannan wayan ta zo muku da wireless charger. Kamar yadda muka ce, wireless charger shine charger da kawai zaka ɗaura wayan akan charger, wato zaka ɗaura wireless charger akan wayan. So ta bayan wayan, a bayan wayan akwai wani abu wanda kamfani suka yi mata, wato wireless mice. Shi wannan wireless mice shine yake bata dama ta yi amfani da wireless charger, wanda in aka jona charger a jikin wuta kawai za a ɗaura shi ne a bayan wayan. So sannan ba ma wannan ba, su kamfanin iPhone yanzu kawai misali idan ka samu wayoyi guda biyu, in ka ɗora ɗaya akan ɗaya, to ɗayan za ta bada ɗaya a caji saboda wannan wireless mice nasu, technology na wayar zamani. So idan muka zo ɓangaren Face ID, ita ma tana da Face ID. Face ID kuma shine muka ce tsaron fuska, wanda idan ka seta fuskanka zai baka dama kana nuna fuskanka a wayan za ta cire ma daga security. Ita ma wannan wayan a ɓangaren RAM ba a barta a baya ba, domin ko tana da 6 gig RAM. So gaskiya ita ma wannan wayan a RAM ba a barta a baya ba. Kun ga tana da 6 gig RAM wanda zai baka dama ka gudanar da aiki ba tare da yana shaƙe ma ba. Sai ɓangaren battery, wannan wayan ita ma ta zo maka da isasshen batir wanda zai baku dama ku yi amfani na tsawon lokaci. Ƙarfin batirin ta kai 6000, a ƙarfin batirin ta kai 3687 million amp hour battery, wato ƙarfin batirinta shine 3687 million amp hour. Million amp hour shine iya adadin lokacin da batirin ka zai ɗauka yana amfani. So wannan wayan kamar yadda kuke ga a ɓangaren batir mutum ba shi da matsala. Kuma kamar yadda muka ce muka yi bayani a baya, su wayoyin kamfanin iPhone ba kamar sauran wayoyin ba ne na operating system, saboda su gaskiya ba sa running ɗin application a background. Daga zaran ka shiga application kana fita kawai zai cire maka shi daga background. So gaskiya babu laifi. Muka zo ɓangaren network, ta network 5G sannan kuma LTE. Kamar yadda waɗansu LTE nan suke cewa light network, so tana da LTE, LTE ne ba light ba.
So wannan LTE shi ma gaskiya network ne wanda ba laifi, yana da ƙarfi sosai. In muka zo ɓangaren storage option, muka ce storage option shine memory kanta. So kamar da kuke ga ita, gaskiya wannan waya ba a sa mata memory, amma kuma space ɗin kanta ya wadace, zai wadace ka na duk abubuwan da kake so, datan da zaka aje irin su fina-finai haka, photo, video da kuma audios, zai baka dama. So storage option ta ya fara ne daga 128 gigabyte, so 256 gigabyte, nan 512 gigabyte. So gaskiya ɓangaren storage option ba laifi, duk wanda ka zaba zai baka dama ka ajiye hotunan ka ne, bidiyon ka ne, waƙoƙi ne, waye, wa'azi da sauransu. So gaskiya ba laifi. In muka zo ɓangaren refresh rate, kamar yadda muka ce refresh rate shine saurin waya. So gaskiya wannan wayan tana da 60 Hz refresh rate. So kamar da kuke ga 60 Hz refresh rate, kamar yadda wayan kamfanin iPhone ba sa running a background, so 60 Hz refresh rate zai baka dama ka gudanar da aikinka babu tare da wani matsala ba. Sai muka ce version. Muka ce version shine nau'in waya. Ita wannan tana under iOS 14. iOS 14 kuma su ma sun zo muku da wasu tsare-tsare wanda kamar da kuke ga iOS 14 su ma gaskiya ba laifi a ɓangaren operating system ɗinsu. So muka zo ɓangaren color, akwai red, akwai blue, akwai white, akwai black, akwai green, amma dai sauran kalolin duk wanda ya burge ka haka za ka sai shi. So insha Allah a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu, amma ku share din wannan bidiyo ga 'yan uwanku domin su amfana. Sannan idan kai sabo ne, ka danna subscribe, sannan ka ƙararrawar sanarwa domin samun shirye daga zarar mun ɗora. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu muku bayani a game da sauran wayoyin. So ku kasance da mu insha Allah. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon, sai an jima, sai mun sake saduwa da ku.